Wasa dai ya ƙare, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Canada da ci 3-0. Idan ka duba wannan wasan, gaskiya za ka yaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco irin ƙoƙari da suke yi a gasar cin kofin duniya da ake bugawa. Idan ba ku manta, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Holland, sannan kuma yanzu haka ta zo ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Canada masu masaukin baƙi ba. Idan aka ce yau zaka cire wanda yake gida fa, ba ƙaramin ƙoƙari yake ba, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco ba ta riga masu ta zuzzuga musu ƙwallaye aƙalla kusan guda uku. Idan ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco, irin matuƙar ƙoƙari da suke yi, su ne ita ce ƙungiya ɗaya tilo da taɓa zuwa kwata final sau biyu a jere. Idan ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco, ƙoƙarin da suke yi a nahiyar Afirka, babu wata ƙungiya wacce take yin wannan ƙoƙarin gaskiya. A yanzu haka dai ƙungiyoyi da suka fito daga nahiyar Afirka aƙalla kusan guda biyu ne kaɗai suke a wannan matakin. Wanda da tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco ta zo kwata final, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Egypt, wanda su kuma za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Kaga wannan wasan shi ma abu ne mai wahala ga ba a fidda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Egypt ba. Duk da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Egypt suna da ƙoƙari sosai, amma fa abu ne mai wahalar gaske ga ba a cire su ba. Sannan idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, su ne za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco, wanda suka zo kwata final. Kaga wannan wasan sai an tashi. Ga ɗan wasa Mbappe, ga ɗan wasa Achraf Hakimi, wannan wasan sai an tashi, wasa ne wanda ke da matuƙar hatsari sosai. Sannan idan muka duba waɗanda suka kowanne yawan jefa balabalai, ɗan wasa Kylian Mbappe da jiya ya jefa ƙwallonsa guda ɗaya, wanda ƙwallonsa guda ɗaya ita ce kaɗai ta ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa dama zuwa gasa, zuwa kwata final, wanda za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco. Sai ɗan wasa Lionel Messi mai ƙwallo guda bakwai shi ma, wanda ɗan wasa Lionel Messi da Mbappe kowannensu na da ƙwallo guda bakwai. Sai ɗan wasa Erling Haaland, shi ma na da ƙwallonsa guda biyar. Sai Harry Kane mai guda biyar. Sai ɗan wasa Usman Dembele, shi ma na da ƙwallonsa guda huɗu. Sannan akwai Ismail Sarr wanda yake da ƙwallonsa guda huɗu. Sai ɗan wasa Vinicius Junior mai ƙwallonsa guda huɗu. Idan kuka duba wannan gasar da ake bugawa, gaskiya ƙasar Morocco ba ƙaramin ƙoƙari take ba, kuma muna taya su murna da irin wannan nasarorin da suke samu. Sannan muna taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa samun nasarar da suka samu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Paraguay. Sannan muna fata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa. Muna matuƙar godiya da irin wannan nasarorin da suka samu. Sannan idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil, a yau za su yi wasa, wanda Brazil ɗin a yanzu haka su ne kaɗai ƙungiyoyi waɗanda a ƙungiyar ta take da gasar cin kofin duniya guda biyar, sai mai biye mata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Italy mai guda huɗu, sannan ƙasar Germany mai huɗu, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina mai guda uku. Sannan idan muka duba, akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uruguay, ita ma tana da aƙalla ƙwallaye a gasar cin kofin duniya guda biyu, sai Faransa mai biyu, sai sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain. Gaskiya muna taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco murna da irin wannan nasarorin da suke samu.